Daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci
Madalla, barkamu da dawowa cikin sharhin jaridu. Idan yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu mun shiga zagaye na biyu yayin da muka shigo muku da bako domin tattaunawa akan sharhin. Barka da dawowa.
To, barka dai Hawa. To, a yau bakon namu ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Husaini A. Abba, wanda za mu duba a sharhin tare da shi a wannan safiya kuma a wannan zaure. Haji Husaini, barka da shigowa.
Barkanmu da safiya.
To, masha Allah.
Barka da shigowa.
Yawo.
A har yanzu hankali yana kan wannan taro na tattalin arziki da ke gudana a ƙasar Faransa, wanda shugaba Tinubu yake halarta, inda a cikin jawabinsa ma ya bayyana wa duniya cewa wanda fa ya bar Najeriya a harkar kasuwanci fa, to an yi an more shi. Kamar wannan dabaru ne na jawo hankali masu zuba jari, duk da dai cewa ƙasashen duniya sun goyi bayan janye tallafin mai da aka yi, kuma sun ce yanzu a shirye suke su zo su sanya hannun jari, amma shi kuma kamar wannan kalaman nasa ba su kai ga a ce wuce makaɗi da rawa ba.
Wato abinda mutane ba su fahimta ba, ko abu za ka tallata, dole ka nuna mutane cewa shi mai siyan ma, shi mai siyan yana da bukatansa ne sa zai siya, ba wai alfarma zai maka.
Oh, to.
Duk ƙasa da take zama take tunanin cewa duk mutum da ya zo, kasan irin rayuwar da muka yi ta yi, wanda ya sa da suka tashi tafiya, yawancin su ba su tafi ba fa, sun koma ne suna wannan harkar bayan fage fa. Kamar masu harkar mai nan, za ka samu duk wannan maganan mai da ake faɗi cewa ta ɓata ko an sace, duk su suka koma. Wato ni da zan zo gidan, zo gujen kan sayi abu, ko gujen ka ce min ₦10, in na samu da dama da ɗanka zai sace wannan abu ya kawo min ₦2, zan siya.
To.
Ɗan kasuwa ba ruwan shi da Eh, ya siya a wannan farashi, ba ruwan shi da kai.
In sake sai da maka
To shine yawanci, amma shi abin da yake gaya musu, Najeriya dai a duniya yanzu, saboda yawan mu, duk mutum da zai kawo abu Najeriya ko ya zo ya harka da jama'an Najeriya, wallahi ba ƙaramin sa'a yi ba, kuma ba ƙaramin kuɗi zai samu ba. Misali ne a ce mutum ya kera abu, ko da abu ne da bai kai ya kawo ba, a ce mutane miliyan 1 suna siyan ta kowane rana.
Gaskiya ne, ba ƙarami.
Ai ta yi wa mutane ita ce kasuwanci ai. To shi ne zancen da yake yi.
Shata ya ce ku raba ni da tare rumfuna, eh.
To shi yasa shi dan kasuwa ne, ya san me ake nufi da jama'a.
To, wato akwai yiwuwar da yanzu Najeriya ta hau wani tsari, ta samu shugaban da hanya,
Eh, ya san kasuwanci, ya san hanya, kuma ya san dama, ya san ya kamata su ma su zo inda suna son dama. Kananan hujjansu shine irin wannan da kake magana yau, farashin Najeriya ba ta da tabbas, abu kaza ₦10 wancan. Amma yanzu kamar magana mai ne, akwai stability a mai yanzu, an cire subsidy. Yanzu kamar wannan kuɗin local government daga ina ta fito? Ai kuɗin da ake kashewa subsidy ne. In aka kai ta ƙananan hukumomi, za su benefiting directly, ba wai maganan mai ba. Shi yasa ake ce to in yau aka san cewa competition ne za a yi a harkan mai, ai za su zo, gasa zai kasance a cikin harkan mai, ai kowa zai zo, kowa zai kawo nashi.
Gasa. Kuma farashin zai
Farashi zai fara competing, gasa zai sa farashin ta fara sauka. Ina sayar da nawa ₦5, wani zai sayar 10.
To amma
Amma aka ce gaba ɗaya control din wasu guda biyu ne suke control, ya kaga ba gasa.
Su masu zuwa su zuba hannun jarin nan, ba a tunanin idan suka zo za su zo da nasu bukatun wadda har zai jefa Najeriya a cikin wani hali?
Eh, to wannan kuma baka iya taba cirewa. Shi yasa aka ce duniya yanzu ta kai wani minzani wanda in dai za ka yi harka tsakaninka da kanka, to lallai ba za ka ci gaba ba. Yanzu shi yasa kake gan kamar garuruwa, manyan garuruwa, sai sun waye gari sai su gan mutane baki sun shigo garin, harka ta tashi, sai wata ran sai su ji kamar kai, kamar na so a ɓace musu garin. So sai su kasance tsakanin ko su kore su ko su bar su, ko su ci gaba da jin daɗin mu'amala da kasuwanci da sunan da garin ta tara, ko kuma su kora mutane, garin ta koma macecen gari.
To, wato bakin ne dai
Haɓaki da ai kai na ruwanka dama kayan garin ta yi kyau, kuna karɓar harajin ku, kuna biyan bukatun mutanen kasan ku da shi.
Ci gaba.
Ai kamar Dubai ne. In Dubai ta ce sanda 'yan Najeriya suka fara irin wannan yawan fitina da miyagun abubuwa, suka zo suka ce bari su dakatar, dakatarwa ma ƙananan mutane suka dakatar, ai har yanzu manyan suna zuwa.
Ba mutane akwai gari ne? Babu ai.
Ba lallai.
Ko bai kyau garin ba mutane ya ta zama.
Ajo sai ni mu kalli wannan faifan bidiyo da yake ta yawo, wanda ake ganin cewa a lokacin da shugaba Tinubu ya sauka a wannan filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasar Faransa, an ga wani jami'in tsaro ya zo yana miƙa wa wata jami'ar gwamnati wani abu da ta ake ganin kamar ta shafa a hannunta ne yayin da ta gaisa da shi. Kuma duka wato abin nan ɗin tsaro na shugaban ƙasa suna gani, amma ba su wasu 'yan Najeriya kamar mu wannan ba komai da ruwanka ne muke so mu komai sai mun san dalili ba. Su waɗannan ƙasashen ai kamar babu maganar tsafi wai da za su yi don su kashe mutum ko su abin nan. Kai ya ka kalli bidiyon da yadda ake?
Su dai ba safi za su yi ba, amma tunda suna da ƙarfin na'urori, akwai abin da ake kira liquid wanda za a iya shafa maka hannu. Ai ba ko Buhari nan an sa mai a abubuwan AC ai ya dinga shaka ai.
Amma zargi ne wannan.
To ko ba zargi ne, ai duk wani abu zargi ne. Amma in kamar wannan bidiyon da kake magana misali, wato harkar tsoro dai ba abin da ya kamata wani ya shigo wannan lokacin a wannan sayin da shugaban kasa zai sauko, sai wanda yake tsakanin wannan mutane. Shi kuma ko da ma wani abu ya manta bai bata ba, ya kamata ya tsaya sai an kare wannan, saboda jirgi ya riga sauka, kuma sarkin Najeriya, president din Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya ya riga fara sokowa. Kagan ita a matsayinta na baturiya wanda aka san cewa ta san me ake kira Ga doka, bai kamata a ce za a zo wani ya zo a wannan lokacin ne zai zo ya mika mata wani abu ba.
da doka.
Duk bai yi ba. Ko da ma akwai explosive abin nan pen yanzu wanda za a iya kawo, ko da daga wannan lokacin da ya kawo ya mika mata, za ta iya buɗe shi kawai ko mai faru a wannan wajen. So an samu sakaici tsakanin mu gefen mu, saboda dama in shugaban kasan ku ne, shi yasa kake ga in shugaban ƙasar America za ta zo nan, har a tarwa da zai sha Najeriya sai dai su taho da shi.
Su za su karɓi komai.
Komai su ba ruwanku, ku dai ko gwajin bacci ma ba za ku ba shi ba. Shi su za su ɗauke shi, mota ma su za su kawo daga embassy su ɗauke shi, kai shi wajen da za ya taru ya gama. Ana ɗora ruwa za su kawo na ba shi cire wancan. Irin wannan abun shi ne ake ce security check. Shugaban kasa ba wasa ba ne.
Mu kuma ba yi wa namu ba kenan.
Yanzu wannan matsayin da Tinubu ya fara ɗauka da irin wannan abubuwan, akwai garuruwa da yawa, ƙasashe, mutane da yawa da za su iya so masu iya kawar da shi. Ka ɗauka wannan harkar subsidy da kake magana, duk Afirka gaba ɗaya fa take samun sauƙi sanadiyan subsidy Najeriya ba. So ba harkar shi shi kaɗai ba ne, amma ya kamata su zo Yes, kuma in ba don mutane muna tunani cewa eh ana iya canja al'amari ba, ai su wannan kasan da yanzu suna cikin kasa ɗaya da ake zargi cikin yawanci abubuwan da yake faruwa To kuma irin wannan abu ya je kasance, kaga dole ta haɗuwa mutane
Shi yasa abin ya shafi kowa. a Najeriya.
Yanzu wannan wasu na ɗora alhakin sakaci ga shi mai tsaron lafiyar shi shugaban ƙasa da sauran, har ambasadan Najeriya ma yana nan tsaye a wajen. Wannan sakacin su ne ke.
Eh, ni da security ban san yanayi ya kamata, wannan security breach ne. Duk mutum da zai shigo wannan gwajin da dama baya nan kamin shugaban kasa ya fara sokowa, ko da ma menene ne, sai dai hakura. Tunda dai ba wani, ba wai wani ya faɗi ba ne suka zo da ambulance ko wani abu. Duk wani abun da zai kasance dai bai kamata wani ya fito ya zo ya mika wani abu a wannan lokacin ba. Gaskiya an yi sakaici, Allah sa dai sakaici ne, ba wani abu ba ne. Amma magana ko su ɗin ne ba za su yadda ba.
Gaskiya.
Yawwa.
Bayan jaye tallafin man fetur, ga kuma maganar wutar lantarki, wanda shi ma ake ganin za a saki wannan harka kasuwa ta yi halinta. In kuma haka ya kasance, wajen dala biliyan a nawa ne da ake sakawa a cikin wannan harkar wutar lantarki za a janye shi, wahala zai sake karuwa da talaka. Kana cikin wanda suke kare janye tallafin nan, wannan ma ya dace? Don ga hukumar ƙungiyar kwadago ta ce bata yadda ba.
Wato ni kwanakin ba ka tuna da muke magana ƙungiyar kwadago ne, ce su wai ta ƙungiyar kwadago ba ta tunani wani abu da za ta iya kara mu'amala ko kara abin nan arzikin kasa. Ita sai dai kawai in aka yi abu, kowane abu aka yi, sai ta fito ta kushe. Ita sai ta ce a in aka janye ga abin da ya kamata a yi.
Ga a ya kamata mutane su koma suna using solar.
Ba ta ba da solution.
Ba ta kawo solution, ba ta making abin nan idea. Ita kawai sai aka je ne sai ta zo ta ce ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Daga baya ko ta yadda ko ba ta yadda ba, sai aga an ci gaba. Wato abin da ya kamata su yi, kaga kamar shi harkan wuta yanzu, ba bulb kuka shirya nan ba saboda business kuke yi ko? Akwai wani yanzu yana zaune a ɗakin shi, haka bulb suke. To abin da ake yi da shi subsidy da aka cire mai, yanzu ka dubi kan titi Najeriya yanzu, ko ni da zan zo na yanzu na san muhimmancin wannan fagen, shi yasa na ce a barin zo. In ka ce na zo na mu yi hira ko in zo mai yiwa wani abu, zan ce, "Kai Umar, ka bar maganar hirar nan sai ka taso," ko misali. To haka ita wuta take. Ni da kaina akwai lokacin da nema kaina na cire tallafi a wutan gidana. Shine me in zan bar gidan, tabbata na kashe duk wani wuta.
Lallai cire tallafi.
A gane ko? Na cire ba sai na jira an ce min wai za a cire ba. Da kaina nake kashe wutan, kashe komai. Yara na za su bar wuta da aiki, fanka, AC. Na zo ma na fara hana su shan AC da dare, in suka masa ban sai hana su. Wanda yanzu ya ƙara mana lafiya, kuma yanzu ya sa kati da nake sha yanzu
Kuma ya
Ya ragu.
To shi ne kawai dabara. Wato duk abin da ke ƙoƙari a hana ka, shi yasa nake ga mutane ce duk mutane da kake gani ko a Saudiya ne, dole suke sa mutane su shiga aljanna. Saboda in ka bari dan adam dai ka ce yi abin da yake so, kamar da ake yi a Turai yanzu, wanda ake ce wai za a yi same sex, shi dan adam in dai ka bashi daman jin daɗi, ka ce kai kaza ko kai kaza, To, ba zai wancan ba.
Sai ya wuce.
Ko da wancan ce mai daɗin, shi wanda aka hana shi, shi kullum yake gani mai wahala.
Kana nufin a jure kenan a ci don a cimma buri.
Eh, magana Gaskiya inda ana so a cimma wannan burin, saboda kamfanoni za su zo daban-daban masu generating wuta. Yanzu an ba ma state ma dama, ba kamar da ba, su masu generating wutansu.
Su ma su yi generating.
So inda zan iya generating wuta na yanzu fa, akwai wanda kwanakin ba suka yi wata, wani yaro ya yi wani abu kaɗan, yana iya powering fanka da bulb da sauransu. Idea an ce necessity, ka san shi wahala shi yake sa mutane suke kikiro abubuwa fa. In ba haka ba, inda komai za ta samu, ba abin da za ka yi, sai dai ka lalace kawai, kana gani kawai kai kana da daman samun komai, ba ka bukatan kai komai.
To amma kuma sai ana ga kamar wannan janye jaye-jayen tallafin da ake yi zai iya kawo durkushewan economy na ƙasa.
Kullum haka yake tunani. Wato farashi aka kara, ai ba wai an janye wutan ba ne, akwai wutan ko? To misali yanzu ka je Fafe yanzu, akwai wanda yake gaya min, wanda ma'aikacin wuta ne, yake ce min yanzu da su kuɗin da suke samu na biyan buƙatar su ma a Maitama suke samu, ba ga mutane Fafe ba. Misali za su iya ma a Fafe mutane kashi 30 ne suke biyan wuta saboda yanayin cunkoson su, amma target ɗinsu da suka sa sai su ɗora wa mutanen Maitama. Ka gane ko? To da haka suke samu suke biyan buƙatar su, ana karɓa daga wajen manyan a cikitawa ƙanana. To misali yanzu ko da an janye tallafin wutan nan, ga wanda yake estimated bill a cikin wani lungu a Kubwa ko Karmo, ai wanda yake da mita shine da yake da wannan. Wani zaka je gidan shi ba kowa ma, AC duk suna kunne suna aiki.
Sosai.
Saboda muna ganin shi wallahi, kuma wannan mutum ya je Turai, wallahi a take zaka gan shi ya fara lissafi.
Lallai kuwa.
To in dai kasa za ta ci gaba, wallahi Sai an fara lissafi.
sai an fara lissafi.
In ba haka ba, ba za ta ci gaba ba.
Mu je ga wani lissafin na gaba, musamman na hukumar NNPC. An samu takun saƙa tsakanin wannan hukumar asusun a ƙididdiga na FAC da kuma na NNPC akan waɗansu kuɗi da su wannan suka ce NNPC ba ta zuba kuɗin na a ciki. A daidai wannan rigimar kuma ana magana cewa za a rabawa gwamnatin tarayya da jihohi da waɗannan maƙudan kuɗi. Idan wannan lissafi na inda manyan kuɗi suke shigowa Najeriya bai inganta ba, bai samu zama cikin aminci ba, ta ina ƙananan hukumi za su ji sanyi cewa wannan abu zai riƙa zuwa gare su?
Da in aka saka irin wannan kuɗin, mutane nawa suke da labari? Amma yanzu mutane da yawa suna da labari. Wannan gwamnati ta nuna daga alamu dai za ta bi kuɗin da ta suke daga sama har zuwa ƙasa. Yanzu da ta faɗi wannan kuɗin, yanzu kai chairman ne na ƙaramar hukuma, a take za ka fara ce to mutanen garin za su ce eh, akwai kuɗin da za a ba da. To kowa zai fara tambayan ka me kai da shi. Kuma tunda gwamnatin nan ta nuna lallai ta tana so ta harkan demokradiyya, wanda ake ce ita mutane su suke da faɗi. To in dai Kamar da aka faɗi nan, za a zo daga baya a raba kuɗi nan, za ka gani za a ce jiha kaza ta samu kaza, karama hukuma ta samu kaza. Kaga mutanen karamar hukuma su ma su tambaya, chairman, me za ka yi da wannan kuɗi? Kuɗin da ta zo, mai kai da shi? Ai ta ce demokradiyya din dama ka samu damar tambaya su me suka yi da abin da aka ba su.
Kuma kuna da incin ku tambaye su ne?
Ha, ba ga gidan jarida ba yanzu, ba magana muke yi ba nan.
To mutanenmu da yawa ba su san da cewa za ka iya kalubalantar.
A za ka iya mana. Ai gwamnati da ta gabata ba wannan gwamnati, kamar misali abin da aka nuna shine ƙananan hukumomi ba su da hurumin tambaya. Gwamna suke komai da kuɗin, sai dai su je su ba su miliyan 5 su ce ta ku biya albashi ko kuma na running cost, shikenan. Amma ya kamata, shi yasa aka yi ta ƙoƙari a samu wannan autonomy, local government autonomy, wanda gwamnoni har gobe suka dinga hanawa. Amma ina maka abin nan cewa albishir cewa wannan gwamnati kamin ta kare sai local government ta samu wanda yanzu wannan kuɗin sai dai ka ji an fassara shi tun daga nan akan abin nan cewa state government kaza, local government kaza. Tun daga nan za kowa zai sani, ba sai ta je state sannan state governor ta dinga cicirewa daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi ba. Dole tun daga nan za a fassara kowa da nashi, a ce kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka. Shine nake tunani je a hankali za mu kai ga wannan.
To.
Amma kaga wannan yawan kuɗin nan da kake faɗi, saboda tallafin da aka cire ne. Ka san nawa yake tafiya tallafi da kake magana? Inda ce hukumomi nan za su yi amfani da kuɗin nan, wannan kuɗin ta kai ta siya kamar buses, manyan motoci masu ɗiban mutane a ƙananan hukumomi, suna sa mai, suna ma mutane rangwame naira ɗari ɗari kowane sauka. Duk suna iya yin wannan. Kaga kuɗin da bata fita ta shiga wata ƙasa ba, shine amfani wannan.
Gaskiya ne. Mu kalli wannan kuɗi har dala biliyan 7 da Dangote a wannan Bill Gates zai ba wa Najeriya cikin shekaru 4 masu zuwa.
Yawa.
Wasu da dama suna cewa a to ya biya mana basussukan da ake bin mu mana da wannan dala biliyan 7 fa kuɗi ne masu yawa za su rage, maimakon a ba wa gwamnati ta cinye kuɗin ba ta yi abin da ya kamata ba.
To kasan yana shi harkan taimako da suke yi na su Bill Gates na ba wai su suna ba da wannan kuɗaɗen da wani abu da suke nema fa. Kuma in dai ma shekara 4 da ya ce zai ba da wannan kuɗin, misali in ya ce zai biya mana ba su sukan da wannan kuɗin, kasan lallai shi ita ka zama to ana bin ka bashi din a harkan duniya.
To abin so ne?
Shi ma wani abu ba wai abun so ga mutumin nan kasan ba.
To.
Yanzu kamar mu da shugabanni ba lallai muna so ba ne, amma wai ya nuna cewa za a iya a gaya maka abin da yanda za ka yi.
Eh.
Za a iya misali juya ka yadda ake so.
Za a iya juya ka. Eh.
So irin su Bill Gates ma suna cikin wannan ƙungiyar juya mutane a duniya. So kawai sun baka tallafi, eh, kwanakin baba sun share mana ba su sukan mu ba.
To.
Lokacin Obasanjo da aka yi ta nema aka yi, to sai ya zo su mutum mun zama mun fi cin bashi daga baya mafi da muna da wannan mai yiwuwa nauyin ta ma zai hana ka ka dinga abin da kake yi.
Eh, haka, eh, haka ne sosai, eh. Eh, eh.
Amma da aka share maka sai ka ga kamar to shikenan za mu iya fara karɓar sa.
Za a ci gaba.
Dama daman da suke yi kenan.
To.
Eh, maybe kuma tsohon arrangement da kuka yi a tsohon bashin ba wanda yake taimaka musu ba ne. Maybe da sun ce in baka biya ba za mu duba ko za mu iya yafe maka, amma na yanzu da muka karɓa mai yawanci in baka biya ba za mu ƙwace kadarorin ku.
To.
Eh.
To su ba za su biya ba a wannan da za su yafe maka, ba za su yafe ba, za su ma so a biya wannan ba.
Amin.
Kai ta zo ka zama dai mai bashi amma na ma kyauta, kaga ka zama dai ko ta ina dai ka zama vulnerable.
Ikon Allah.
Subhanallah.
Kai mai ana bin ka bashi amma na ma kyauta, kai kana mai bara kuma ga bashi duk da haka ko da an baka ba za ka yi biyan bashi da shi ba.
Tabbas.
Subhanallah. Gaba kura baya siya keke.
Yawwa, to kasance mai ƙarfi, mai kuɗi, mai dukiya magashi nan mun zama abin kallo.
Oh.
To, a ƙarshe me za ka ce game da buɗe kan iyakoki da aka yi kawo yanzu? Dai ba a ce shinkafa da wane ne wane ne, amma an ce motoci da shugaban ƙasa Buhari ya hana shigowa da su, yanzu Tinubu ya ce a shigo da mota ba matsala ba ne. Motocin da ana ganin kamar sun mana yawa kuma ba su ne ma buƙatar mu ba.
Eh to, shi ai rayuwa wanda ya zo daga baya, yanzu in ka fita titi zaka ga motoci, amma har gobe wani gani yake cewa bai da daman sayan mota saboda ba zai boda a rufe take, sai ya je ya kawo daga America ya shigo Abin nan tinkan da sauransu. Amma ita boda ko ba harkar mota, akwai wanda suke shiga da mota daga Najeriya su wuce dai ta Kamaru kuma su biya duty, ƙasar ta karu. Ai mutane da suke zuwa ɗauko mota suna shiga Niger, ai wanda suke bin hanya suna biyan kuɗi, sanadiyan haka ne Niger take samun kuɗi. Ai ita boda in ka rufe ta, ba abu ɗaya kawai kake cirewa ba. A motoci ta yawa, motoci ta yawa, sai me? Abubuwan da suke biyo motocin nan, akwai wanda suke zo da motocin nan, a sanadiyar haka suke harkansu, suke cin abinci, suke waye, suke waye da sauransu. So ita abu baka duba abu guda ɗaya ka rushe guda tara ko 10 saboda abu ɗaya, motoci sun yawa. To ai mun ta jin wannan labari da an ce mana jiragen vila sun yawa, in yi aka hau za a rusa, za a cire, za a sayar da sauran, a bar guda ɗaya. Da aka zo an yi haka. So shi maganan shugaban kasa ko da wani abu dai, abin da duk wata kasa, ba kasa da take rufe bodanta ga maganan cinikaya da harka ai. Ita ce means na samun kuɗin ka ai boda. Ai boda shine business. Ƙasar da bata da boda kuka take yi.
To ya zama kamar masu ba shugaban kasa shawara kan tattalin arziki ba su gaya masa gaskiya ba kenan a wancan
Eh to wannan dai, wannan lokacin dai mu dai muna ta fata dai ta wuce, kuma muna tunani wannan dai ya ɗau hanya wanda zai zama to tattalin ƙasar nan za ta dawo da ƙarfinta.
Da ya kamata.
Dan Najeriya zai zauna ya ce ko ina ya ce shi dan Najeriya. Kaga inda ake, akwai wani labari ne da ake rating Najeriya cikin irin ƙasashe wanda lalatattun ƙasa ƙasa da to ya kamata yanzu dai dan Najeriya ya zauna a Najeriya. Kuma wani abu da ake na rashin fahimta Najeriya shine, in ka je Dubai misali, wannan office in dai dan Najeriya ne ke so ya harkar nan, to dole ne samu dan Dubai kamar guda biyu su ne director, shi ya zo kamar na uku, kuma nashi ne jari.
Me yasa?
Eh, haka ake yi kasa ta tashi. Ni dan kasa yanzu misali, duk mutum da ya zo, bature da ya zo, sai ya nemi dan Najeriya sa shi a kamfanin nan a matsayin director.
Eh, yes.
Amma Najeriya ba a wannan. Chinese nan sai su zo su yi komai su, Lebanese su zo su yi komai su, Indian su zo, kowa ya yi shi harkar kai tafiya.
Ba wanda yake
To sai mun fara irin wannan kishin kasan, shine kishin kasa. To yanzu kai kana zo ne ka saka director company da baka sani ba saboda ka dan Najeriya, in gobe gobe wani abu zai samu Najeriya, zaka yarda?
A ba za ka yi.
To shi ne amfanin dan kasan dama. Dan kasa ba wai baki ba ne, kana mori kasan, kana kare ta ko da da ranka ne. Amma baka mori kasa, baka da wani abu da kasa take maka, To kaga ta ya zaka kare ta da ranka?
Ba za ka iya kare ta.
To ai shi ne kawai.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
To, Allah ya kyauta.
Hauwa, akwai abin da zaki kara ko mu tafi?
A'a, babu.
To mu je ga masu kallon mu.
Masu kallo, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci bari mu kai ku ga inda za mu buɗe layuka domin ansa kiraye-kirayen ku don kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Idan muka dawo shirin zai ci gaba, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Gudanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012.
To madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin sharhin jaridu. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Wadda yanzu muna zagaye na ƙarshe ne wadda muka buɗe layi domin an sa kiraye-kirayen ku don kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Madalla, barka da dawowa.
To barkamu da dawowa. Ga kira na farko, bari mu ji abin da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Kana magana da Rabul Nasir ne daga jihar Adamawa.
To Honorable Nasir, barka da
Barka da shigowa.
Kana da Rabul Nasir ne daga jihar Adamawa.
Honorable Nasir, muna tare da kai. Ya Adamawa?
Lafiya da Malam Umar, ya ƙoƙari a jama'a, kwana da yawa.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To lafiya da alhamdulillah.
Sai ka rage karan akwatin talabijin ɗinka, ka rage talabijin ɗin kaɗan, za ka ji mu.
Insha Allah. A farko wannan yayi babban bako barka da zuwa.
To yana amsa.
wannan Wasu sai ma ina ma maraba ta Malam Hauwa.
Na'am.
A kamar yadda aka sani, an gwagwarmaya a Najeriya, musamman mulkin shugaba Muhammadu Buhari, wanda 'yan arewa ba mu ji daɗin mulkin nan ba. A mun yi Allah wadai sosai da ita saboda rashin moriya da samun gina kai ko kuma yanki, da yadda yanzu shugabanci ya zama kowa ya samu dama kansa yake yi ma. A mun kasance duk wani abubuwan da za ka iya ambata a Najeriya wanda yau mu 'yan arewa za mu fita mu alfahari da shi, shi shugaba Muhammadu Buhari, cewa ɗanmu ya yi wannan mulki a Najeriya, ba mu da shi a Najeriya. A Najeriya na ka fi yawan kidnappers, a Najeriya na ka fi yawan rufe makarantunmu na yafi a affecting 'ya'yanmu. A mu ne mu tattalin arziki, mu ne duk abin da kake tsammani wani da shi. To amma alhamdulillah, mulki ne na Allah, kuma Allah ya ba ma shugaba Asiwaju Ahmed Bola Tinubu. A muna masa fatan alkhairi. A mun bar duka abubuwan a da mu, kamar Malam Umar, ka san mu yan jam'iyyar PDP ne mu, kuma duk mutumin da ya kai zo daga jihar Adamawa ka masoyan Atiku Abubakar ne. Amma yanzu an wuce wannan jam'iyya, ana maganan gina ƙasa ne da kuma ba da gudunmawa. Kamar da shi Ahmed Bola Tinubu ya ɗauko, muna masa fatan alkhairi. Gyare-gyare da ya soma ya ƙasa da kama barayi wanda suka yi ma ƙasa barna, muna addu'a Allah sa ya dore haka. A kiran da muke da shi shine kawai a an cire tallafin man Najeriya, kuma in ka cire duka haɗa Najeriya, ba wani abun da shi ɗan Najeriya ke tinkawo da shi ko zai iya amfana da gwamnati kai tsaye ya wuce wannan tallafi in. Kamar yadda mai shari'i yake cewa shari'a da cire tallafin gidajensa a matsayi matsayi ne. Wani ya kashe gulob nashi na yini guda ko fankansa ko wani abu da yake da shi a gida, zai samu matsala saboda wannan girman bai kai ba. Muna so shugaban ƙasar Najeriya a yanzu ya yi ƙoƙari ya duba ma'aikatan Najeriya, ya ƙara musu salari kamar yadda doka da aka yi a baya an cana nema ƙara ma gwamna da mataimakinsa da kuma 'yan majalisu da shi shugaban ƙasan. Ya bar wannan, ba shi ba ne mai muhimmanci. Talakoki ma'aikatan Najeriya su ya kamata farko a soma duba a ƙara musu albashi, duk da alhamdulillah kayan masarufi ba ta yi yawa ta tashi haccan ba. Kuma game ga maganan bashi da ya kawo na makaranta, wannan abu ne mai kyau, dama ne aka ba mu kowa don ya samu ya karatu a matsayin ka na 'yan talaka. Amma muna kira da shi shugaban kasa cewa ya duba a sake gyaran bawul ga wannan kundi na maganan kuɗi in don.
To Honorable, muna godiya da wannan gudumawa ta kai.
Sai an ba da wannan bashi za a yi karatu in akwai wajaje sosai da za ka samu na matsaloli sosai. So muna so ya yi.
To Honorable, a takaita saboda akwai wasu a kan layi. Muna godiya sosai da.
To muna godiya, ba laifi, mu tashi lafiya.
To madalla, ka ɗauko bayanai masu kyau, amma saboda yanayin lokaci akwai mutane da yawa akan layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Gombe da Malama Hauwa da babban bako, na muku barka da safiya.
To barka dai dan Hausa, bismillah, barka da shigowa.
To mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa ne Jasir a Kwanta Gora.
To madalla.
To har yanzu babban bako kamar wanda ya sauka, zan ƙara jijjiga mashi, mu mutanen PDP ne don ya sani.
To.
To alhamdulillah, ina so zan ma bako tuni.
Kafin don na ji don da ba da wata magana ba da yau dai ya kaje in kira muku fata alkhairi, ba zan yi tsokaci ko guda ba.
To me ya ce?
Wai kamar baya da aka taɓa samu Buhari guba a AC. To abin mamaki, irin girma na shugaban ƙasa, shin da aka samu Buhari guba a AC, ina so a tambayawa aka kama a ɗaya kenan, tun da a gidan shi ne. Amma ina so ya sani bai ga abin da ya faru da Buhari ba da ya je ziyara a China, ziyara aiki, yarinya yar shekara 14 ta zo ta rungume shugaban ƙasa tana murna, ga jami'an tsaron shiga kowa suka bari. To saboda haka ina so shugaba Tinubu, ka san da bai da isassan lafiya tun yanzu. To a tun yanzu an fara kulli a waje, ya dawo da abu kuma ku sake cewa mu ne. To saboda haka yana da kyau waɗanda shugabanni, tun da suna jin magana kuma kuna tare da su, to ku riƙa gaya musu abin da ya kamata su yi. Sannan maganan Tinubu na a zo a sa hannun jari a Najeriya, ai ka ga magana marigayi a ɓaci ta hito fili.
To me ya ce?
Sai abin da ya kamata ya nema, tsaro ya kamata ya nema a jaddada a Najeriya idan ya fi ƙarfin shi, wannan kenan. To sai magana a ɓaci ta riga ta hito cewa duk abin da ya wuce 24 hours kaga gwamnati ba ke maganin shi ba, to ita ke yi. To wanda magana da Tinubu ya je yi ta tabbatar mana da wata magana gaskiya ne, gwamnati ne ke shirye mana da ta'addanci da ya dame mu, hana mana zaman lafiya. Tunda a maganganun da aka yi gaba ɗaya bai kawo maganar tsaro a wannan wurin ba. Kaga maganar a sa jari, to ana sa jari ƙasar kamata da lafiya sai ina to ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta
To dan Hausa, ina jin bako ya ji tambayar ka, watakila an jima zai amsa maka.
Maganar nashi ne babba.
Ka ji korafin dan Hausa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alai Umar, Malama Hauwa da babban bako Alai Hassan, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
Barka da shigowa.
Alhamdulillah, muna godiya da wannan dama da Kaftan suke bamu domin faɗin albarkacin baki da kuma shawarwari da kuma kawo mana ƙwararru masana a yi sharhi, a yi ta'aliki akan al'amuran da suka shafi ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, Alhassan, Allah mai da kai gida lafiya. Barin kalli maganar harkar tattalin arziki. Musamman wannan zama na Faransa na kasuwanci, kaga yadda shugabannin ƙasashen duniya suka dinga tururuwa wa shugaban kasa dangane da wato su tattauna akan batun kasuwanci a ƙasa. Kuma na sha faɗa, gwamnatin da ta gabata, tsarin tattalin arzikin ƙasa da policy ɗin gudanar da tattalin arzikin akwai mabambantan abubuwa, ba su tafiya bai ɗaya. To wataƙila yanzu a iya cewar a iya samun sauyi. Abinda Asiwaju ya faɗa shine abin da kowane ɗan kasuwa ya kamata ya faɗa, domin ai akwai abin da ake cewa investors confidence. Dole ne daga kalamanka da zuwa tsare-tsarenka da policy sai ya zama cewar zai jawo hankalin ɗan kasuwa. Wani ɗan kasuwan ma yana da kuɗin a tare amma bai san yadda zai yi ba. To bayananka shine zai ƙara mashi ƙarfin gwiwa a zuciyar shi cewa a ina zaune wannan ƙasar tana da tattalin arziki, tana da kaza, tana da yawan mutane kaza, amma na kasa zuwa in sa hannun jari. Shine investors confidence. Daga ciki kuma akwai batun tsaro. Ai muna da Nigerian Investment Promotion Commission Council. Duk irin wayannan abubuwa ne da ya kamata a ce sun bujiro, sun fito da shi, sun tafi sun jawo hankalin wato 'yan kasuwa na ƙasashen waje su zo su sa hannun jari. Muna da yawan da in an sa hannun jari yau sai ka fito ka ce kai na zo mu je ka yi mun laifi kaza ko ka mun bangar siyasa a guri kaza, ya ce ba zan iya ba, ina da abin yi. Saboda haka abubuwa ne da ya kamata mu yi alfahari da su. A gurguje mu tafi ɓangaren lantarki. A wannan 2023 bill da shugaban kasa ya rantaba hannu, ai ba wai yana zuwa aka yi ba, kafin ya zo dama ya tarar da shi akan teburin shi. Wataƙila a zuciyar shi ya gamsu cewar wannan tsari ne da zai bamu mafita akan wutar lantarki tun 1999 da muke ta fama har kawo yau ɗin nan. Kuma a ciki akwai tsarin da zai ba wa jihohi su samar da wutar lantarkin su. Tsarin wutar lantarki dole ko muna so ko ba ma so sai mun koma wato natural, wato abin da ake nufi da hydro. Maganar solar, solar ba za ta baka capacity abin da kake so ba. Muna maganar industrialization, muna da maganar small scale, abin nan, a medium enterprises. Solar a cikin tsarin wuta bai fita baka kaso 25 ba. Majority abin da masana suka ce shine kaso 95 na hydro, wata hydro, abin electric hydro, natural hydro kenan, shine wanda zai riƙe conventional. Abin da muke nufi da conventional, wato wuta ta gaba ɗaya da sauransu. Babu lokaci, Umar, amma akwai abubuwa da dama da.
Haka ne, SMB, ƙwarai.
Ya kamata mu dinga kallon su, mu dinga hangen su, kuma mu dinga bibiyar shugabanninmu akan ganin cewar sun aiwatar mana da su. Na muku fatan alkhairi, Allah ya mai da babban. Amma a ƙarshe kuma wannan bill din ya kamata a duba section 80 na electrical act, domin akwai maganan consumer protection component. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, ba a bashi priority ba. In kuma an bashi priority, ba a aiwatar da shi, domin ya kamata wannan menene mita ɗin nan da wasu adadi da wasu facilities na unit, amma ana samu.
To, SMB, muna
Ya kamata on the estimated billing nawa ya kamata a sama? Ka sha wutar 10,000, an sama 20,000, ya za a yi ka gane haka? Duk irin wayannan abubuwa ne da sai mun kalle su. Na muku fatan alheri, a tashi lafiya. Ita bi daga jihar Lagos.
Godiya.
To madalla SMB, muna godiya.
Da wannan gudunmawa.
Ka ɗan ja lokaci yau, amma an mun ji daɗin yadda. Salamu alaikum, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawa.
Alaikum salam.
Da wa muke tare?
Da an tashi lafiya.
Eh, na'am, da wa muke tare?
Kana tare da Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki, barka da shigowa, ya Bauchi?
Barka da shigowa.
Alhamdulillah, Malam Umar Gombe, ya aiki?
To lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya babban bako?
To yana jinka.
Barka ne.
A gaskiya Malam Umar Gombe, mu al'ummar Najeriya, kamar yadda muka faɗa, mun kyautata zato sosai ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Kuma mun ga zahiri zaton da muka kyautata masa, cikin yardan Allah wannan zato zai tabbata.
To Allah ya tabbatar.
Ina jin Tinubu har yanzu ban yi samani ya cika wata guda akan karagar mulki ba.
Eh, bai kai ba, bai kai ba.
Ya gyara yanzu ana maganar tattalin arzikin Najeriya ya farfado. Haka ne, Malam Umar?
Eh, haka ne sosai kuwa. Ƙwarai.
To mutane su yi uzuri su daga kafa ma Bola Tinubu, ba irin daga kafan da suka yi ma tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ba. Daga kafan da babu sakamako. Amma Bola Tinubu ai yanzu mun fara ganin sakamako. Yanzu a cikin kwana kaɗan ya farfado da tattalin arziki. Ba ka ganin aka sake kara masa kwana kaɗan wata matsala ma zai tinkare ta ya shafe ta, kamar misalin matsalar tsaro, idan ya tinkare shi, shi ma muna sa rai insha Allahu a kwana kaɗan zai su burbuɗe shi. Bayan wannan zai duba kan abin da ya shafi wutar lantarkin, shi ma waɗansu kwanaki ya su burbuɗe shi. Zaton da muke yi ma Tinubu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimaki Ahmed Bola Tinubu ya fidda mu kunya a idon mutane, ta yanda in aka sake ce mutum mai suna Buhari ya takara nan gaba, ba za a zaɓe shi ba. Sunan kama in yi daidai da na Buhari, ba za ka sai a takara a zaɓe ka ba nan gaba cikin yardan Allah.
Ai bai kai haka ba.
To Dan Maliki, eh.
Bola Tinubu kuma muna yaba masa, duk da dai ni ba dan jam'iyya ta ba ne, ni dan jam'iyyar PDP ne, amma Allah Ubangiji ya kara buɗe masa idanu ya hango abin da ya dace, ya damko barayi ta yadda har za a kamo babban barawon a garkame shi. Na tunatar da shirin ne a dan sama sama, ban ji cikakken shirin ba, amma ku huta lafiya.
To baka da wuta yau kenan sosai, eh.
Daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Dan Maliki yau ya ɓaro ta fa. To muna godiya da wannan gudumawa taku. Ga dai lambar akan akwatin talabijin ɗinku, za mu ƙara layuka ɗaya, biyu ko zuwa uku idan har an takaita kafin mu ba bako kuma daman karkare shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Muna jinki hajiya. Wa alaikum salam.
Muna ji, da wa muke tare?
Eh, lafiya lau, ya gajiya?
Ina kwana?
Eh, lafiya lau.
Ya gajiya?
To alhamdulillah, da wa muke tare?
Ya aiki?
Aiki da godiya, da wa muke tare? Bismillah.
Mama Ikilima ne daga Yola.
To Mama Ikilima, barka da shigowa. To ina jin kamar akwai ƙara sosai a inda kike.
Muna fata dai Allah sa Tinubu in ya da ya ci zaɓen nan ya taimake mu.
Amin.
To ta ina, ta wani ɓangare? Ina jin tana da tangardar layi, bari mu Mama Ikilima, wayar ki layin
Sa dai abinci.
Yana zuwa, yana dawowa.
ki da ɗan tangarɗa, Eh, wataƙila ki sake neman mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kai ma ina jin wayar ka kamar layin ka na da tangarɗa ko?
Da muke tare? Muryar yana tafiya yana dawowa.
Eh, bismillah, kana jin mu?
To, shi ma ya tafi.
Ya katse.
Ina jin bari mu daga. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Umar Gombe, barkanku da safiya.
Yawwa, barka ka dai.
Suna na Kamis Hussein Adam, ina kiran ku daga Lagos.
To, Aji Khamis, ya Iko?
Iko alhamdulillah, ya Abuja?
To, alhamdulillah, lafiya ka.
To, ni ɓangaren da ya fi ɗaukar hankali na shine ɓangaren da boda.
Buɗe boda ko?
Eh.
To, kuna shigo da motoci kenan daga tun da kana Lagos.
Eh, ba ma mu kaɗai ba, 'yan ƙasar gaba ɗaya, Umar Gombe, ai kai ka sani mun shiga wani hali sakamakon rashin shiga da fitar abubuwa daga bodan nan ko.
Sosai.
To, mu mun fassara abun ne dama da rashin sanin ilimin mulki ne da kuma dai wani abu dai irin na mutumin Daura.
To.
To, amma ni ina ƙara faɗa, ina ƙara jaddadawa.
To.
Umar Gombe, ko a yanzu shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta Allah ta kasance a kan shi ko kuma ya sauka, ni a ra'ayina. Wallahi Umar Gombe, buƙata ta ta biya. Ban Biya 100% ba, amma 60% ta biya.
To, me yasa ka ce? To.
Tun yanzu.
Saboda wasu abubuwa guda biyu. Na farko, ya garkame min Godwin Emefiele.
To, ɗaya ke.
Na biyu kuma ya korar min Abdulrashid Bawa.
To.
To, waɗannan suna cikin manyan ayyukan da ni tuntuni na saka su cikin tarihin shugaban da ya yi ayyuka managarta a cikin 'yan kwanaki kalilan da ya fara aiki.
To.
Kwarai da gaske, Umar Gombe, saboda wannan ayyuka da ya yi ayyuka ne da muka yi zaton tun a kwanakin mulkin baya can, amma abun sai kuma wankin hula ya kai mu dare. To, a taƙaice dai ina yi wa shugaban ƙasa fatan alheri, kuma dukkanin tsare-tsarensa tsare-tsare ne wanda lalle za su kai Najeriya gaba. Kuma abin da yake faɗa muna kyautata zaton ma zai cika, tunda har ya cika wasu daga ciki. Abin da bai faɗa ba ma gashi nan yana yi. Ba mu so ba kan ya hau mulkin a baya, amma dama Allah ya faɗa mana wasu abubuwan da muke so ba su ne alheri a gare mu ba, wasu abubuwa kuma ba ma son su kuma alheri ya.
Gaskiya ne, haka ne.
So muna masa fatan alheri, Allah Ubangiji ya ƙara riko da hannun.
To, Allahumma amin, Malam Khamis.
Ya ƙara riko da hannun ku, kuma ina muku fatan alheri a
To, Allahumma amin. Khamis kenan daga jihar Lagos, muna godiya. Bari mu je ga waya ta kusa da ta ƙarshe. Assalamu alaikum.
Abu alaikum salam.
An tashi lafiya. Da wa muke tare?
Yawa, an tashi lafiya.
Alheri akan wannan shiri da kuke yi.
To, muna godiya, muna godiya sosai.
Kana magana da Musa Ɗayyabu Kumuriya.
To, Musa Ɗayyabu, barka da shigowa.
Kumuriya, Bunkure Local Government.
To, a jihar Kano.
Eh, a jihar Kano ba.
To, bismillah, muna jin ka a gurguje.
Wato wannan shiri da kuke yi mun ji daɗin sa, kuma kowa ya gani a zahirance. Gwamnatin Tinubu ta nuna cewa in Allah iya da 'yan Najeriya sun samu canji fiye da gwamnatin Buhari.
Na'am.
Saboda kasancewar daga hawansa ko wata ɗaya bai ba, al'amura na tattalin arzikin ƙasa sun fara canja.
To.
Mutane sun ɗan takura akan maganar janye tallafin mai. Wannan kuma in Allah iya da na lokaci kankani ne mutane za su ga canji.
Haka ne.
Yau, saboda haka muna goyon baya kuma muna Tinubu addu'a 100% akan Allah ya sa wannan canji ya tabbata akan al'umma da talakawa.
To, Allahumma amin. Allahumma amin.
Saboda dama shi talaka shi aka mayar saniyar ware, bai san komai ba.
To.
Allah ya sa gwamnatin Tinubu ta ninninka iko mai ninkin ba ninkin akan ta Buhari.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Talakawa muna masa fatan alheri, muna addu'a.
To, Allahumma amin. To, muna godiya.
Yawwa.
Muna godiya.
Godiya.
To madalla, bari mu daga waya ta ƙarshe saboda lokaci ya fara hararan mu. Daga nan mu naɗe tabarmar shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalam.
Salamu alaikum salam.
Muna jin ki, hajiya. To.
Tana jin mu ko?
Yawwa, kuna magana da A'i Ngurore, jihar Yola.
Ai Ngurore, to barka da shigowa. Sai kin rage karan talabijin ɗinki, ki riƙa jin mu kawai ta waya ɗin.
Yawwa, muna muku fatan alkhairi.
To, muna amsa.
Muna godiya.
To ina jin Hajiya dole mu katse ki saboda ba ma jinki, akwai karar talabijin da ya wato yana dawo mana cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ga kuma wannan din shi ma yana ƙara irin wancan. Assalamu alaikum. To wai muna son mu ba mutum ɗaya dama ne yawa saboda. Wa alaikum
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yawa.
Barka da shigowa.
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To, wai wai wai, to Hajiya Laure,
Masha Barka da shigowa.
Umar Gwagwa, ina muku fatan alheri da kai da Hauwa da kuma babban bako.
To muna godiya sosai.
To a gurguje da ke ba lokaci, zan yi magana akan tattalin arzikin ƙasar nan. Dalili na anan kwa shine ba wai cire tallafin ba, cire tallafi da sauran maganar wuta shine kadai za a tsaya ana ta bayani ba. Kowa ɗin Najeriya iya da rawar da zai taka a ƙasar nan, saboda muna da tattalin arzikin ƙasa a kowace jiha. Ya kamata gwamnati, tun da ta fito ta yi magana cewar kowane ɗan Najeriya yana da rawar da zai taka, kowa ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa don a haɗu a gudu tare a tsira tare a haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Idan an ce za a cire tallafi, akwai manufar shi shugaban ƙasa ta yadda za a yi a cire wannan raɗaɗi. Maganar kuma ƙara kuɗin wutan lantarki ba shi zai kawo mana tattalin arzikin ƙasa ba. Akwai abubuwa da dama a Najeriya waɗanda idan an ba wa ɗan Najeriya dama ya shiga cikin wannan aiki, ya yi aiki a jiharsa kadai, za a samu kuɗin shiga a gwamnati don a cire raɗaɗin da muke fama da shi. Amma talakawa, kamar yadda wani da ya sauka ya magana ya ce talaka bai san komai ba, to asali talakan Najeriya a gaskiya bai san komai ba, kuma ba a fahimtar da shi ne. Akwai masu basira a Najeriya waɗanda in an ba su dama za su kawo tattalin arzikin ƙasa a jiharsu, amma ba a ba su dama. To ina kiran wannan gwamnati da kowa ya kawo abu na ci gaba na ƙasa a ba shi dama don ya dama, don a samu abin da za a dama a ƙasar, kuma a samu kuɗin shigar da za a ci gaba a ƙasar tamu Najeriya, mu ci arzikin ƙasar baki ɗaya. Muna yi wa Tinubu fatan alheri, duk da mu dai mu yan adawa ne, amma adawar mu ta dawa ce wacce za a yi amfaninta kuma a gyara ƙasar a ci gaba.
To muna godiya.
Wannan ƙasa ta ci gaba, kuma Allah ya bashi ikon yin adalci.
To Allahumma amin. Muna godiya Hajiya Laure daga Adamawa. To Aji Husaini, bari mu dawo gare ka. Ka ji kiraye-kirayen da aka yi, duk da akwai wani ƙalubale can daga Niger da Abubakar Dan Hausa ya faɗa. In ka haɗe kiraye-kirayen, me za ka ce?
Wato in ka fahimci abin da 'yan Najeriya duk suke korafi a kai, za ka gane cewa wato ɗan Najeriya yanzu ya fara sani 'yancinsa a matsayinsa na ɗan Najeriya, wanda da ya kai lokacin da kake talaka, wanda ake magana da gaba ɗaya mun aza cewa talaka bai da ma amfani a Najeriya, ba ma sa shi ko ina ba. Ai shi yasa kake gani yanzu ake wasu suke kira magana kama Bawa, su wannan kawai ma ya ishe su. Wato shi Buhari mutum ne wanda shi ake tunani ya wayannan abubuwan, sai ya zo bai yi ba, sai dan Najeriya ya ganta a taƙaice shi bai da wani wanda zai iya Ba gata kuma.
Ba gata.
To sai 'yan Najeriya da yawa sai suka hakura ma da Najeriya. To ko da abu kake so ka yi Najeriya ta karu ma, za ka ji kawai ba amfani, tunda shi Buhari aka yi mai wannan zaton zai zo mai gaskiya. Shi yasa kuma kullum muke jawo hankali mutane cewa yanda Musulunci ya faɗa ko wanda Allah ya ce cewa shi ɗan adam baka iya yanke mai samani, kuma baka iya yanke mai hukunci. Wanda kake gani wannan yaro ko ɗanka ne wanda ba yake shaye-shaye ko yake wani abu, sai ka gan gobe shi yake kasance mai tausaya maka, ya zo kuma wanda ma yake da amfani a gidanka. To shi haka harkar Tinubu da na Buhari yake. In ka dubi Buhari, in ka dubi Tinubu, Tinubu mutum ne wanda har yanzu ba wanda ya gaya mana wa ubansa. Kome a rayuwa gwagwarmaya ya yi kai da yake. Shi Buhari kuma kome gata ya samu, tura shi aka yi, tura shi dama a ɗauko a ɗora shi, a bashi, a bashi, a bashi, har ya kai da yake. To shi yasa ka gani a gare shi bai san ma ana wahala ba. Mutum da kullum bashi ake yi.
Shi kuma wannan
Shi wannan kullum kuma gwagwarmaya yake ya nemi abin da yake so.
A babu a babu har ya kai ga inda yake yau. To shi yasa yake zata cewa shi wannan yana da wannan tinkaho cewa zai iya wa kasan wannan gwagwarmaya da yawa kan shi. Kagan bambancin su kenan. Sannan a zo maganan ita tallafin wutan da ake ƙoƙari a yi, shine ana so a ba da dama ne mutane su zo su zama su masu interest. In ka je Jos, akwai wata kamfani nasu ne kuma yake kira, tana generating wuta. Wasu ba su masu NEPA ba, shi suke ba su, kuma ba su da generator don su san kullum tana da wuta. Ka gane? To kuma ita tana da nata abin nan Farashi da take ba su, kuma suna son farashin.
Farashi.
Wanda suke so, kamar hotel da suke amfani da manyan generator suna shan diesel, sun fi so su je ƙarƙashin wannan Nasco. Ba ruwansu da sayan generator, ba ruwansu da sayan mai, ko ma nawa ne kuɗin, gara su biya. Amma masu amfani da generator, kana da business, ƙaramin business, sai ka amfani da generator, sai ka siya diesel. Duk yadda aka ma saukin wuta, inda wutan za ta samu wannan, ai abin da ba su yi ba shine kamin su janye ko kuma su kara kuɗi, ya kamata su fara ce mana wuta ta samu. Sai su sa mana kuɗin da suke so. Inda kullum ake samun kuskure a Najeriya kenan, abin da kake kara kuɗi ba kama da shi, ba haka ma da shi ka ba da dan kaɗan da kake riƙe da shi, shi kake kara kuɗi, saboda kullum kana so ka yi riba. Ka sa wannan abin ta yi walta, sai ka kara kuɗi. In mutum yana so sai saye naka, in baya so sai saye na Umar. Ai shine dama kasuwa.
Gaskiya ne.
To shine dai a yanayi za ka ji maganganun da mutane duk za ka gane cewa ɗan Najeriya fa, duk inda ka samu ɗan Najeriya, shi yasa kake ganin 'yan Najeriya da suke waje, a duk inda suke aiki sun kasance cikin wanda suka fi kowa ƙoƙari da iya aiki.
Jajircewa.
Amma in an shigo gida
'Yan Najeriya ne ba da dama, kamar yadda wannan Laure ta faɗa daga Yola, dama ne sai ka rena mutum, ka bashi dama ka gani. Yanzu har yanzu a Najeriya za ka ga university yara suna kikiro abu, amma daga ba kana jin labari wannan yaron ne?
Babu.
Babu. Yin a Turai ne kuma da sun ɗauke shi sun kai shi inda ake kere-kere, ana ce to me zai iya ƙara.
Inda zai ƙarasa.
To abin da ya kamata maybe nan gaba muke fata Tinubu zai yi, ya dawo da hankali. Abubuwa da yawa da muke amfani da shi a Najeriya nan, 'yan Najeriya za su iya kera su in aka ba da dama. Studio nan gaba ɗaya da wuta da kyamara duk, in ka ba da dama, ɗan Najeriya za su iya kera komai da kenan.
Gaskiya ne.
Ita Ajaokuta Steel ɗinmu ita mata fara aiki, karafunan nan duk za a samu a jikin wannan gwajin. To shi yasa kake ga ko taro da ake zuwa, an ce ka je taron manyan mutane, kai kuma ƙaramin mutum ne misali, za ka ga zai wuya ka yi wani tasiri sosai.
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai.
Muna godiya, lokaci ya ci mana.
Da masu kallo, kun dai ji yadda hirar namu ta kasance yau da babban bakon namu. Da fatan kun nishadantu, kun ilmantu, kuma duka-duka inda shirin namu ya zo ƙarshe kenan. A madadina Hauwa Aliyu Balasa da abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu Husaini A Abba, wanda dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa daga bangarori daban-daban a Najeriya da ma wasu bangarori, sai Suleiman Hassan da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris ya sada mu da ku. To a nan muke ban kwana da ku, sai kuma mako na gobe ku tare mu domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masalam.